Shugaban Amurka Donald Trump zai gana da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a fadar White House a yau. China ta laftawa kayayyakin Amurka harajin kaso 15%. Japan za ta ɗauki marasa lafiya daga Gaza don ba su kulawar gaggawa. A gaba yau ne shugaban Amurka Donald Trump zai gana da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu wanda ke ziyara a Washington. Ziyarar ta Netanyahu na zuwa ne a daidai lokacin da yake ci gaba da fuskantar matsin lamba daga 'yan gwamnatin haɗakarsa da ke da matsakaicin ra'ayin 'yan mazan jiya na ganin ba a kawo ƙarshen yaƙin Gaza ba. Netanyahu zai tattauna mataki na biyu da aka cimma a yarjejeniyar tsagaita wuta wacce ake fatan ta kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗayan shi. To sai dai yake ganawa da manema labarai a fadar mulkin ta White House, shugaba Trump ya ce ba shi da tabbacin wannan yarjejeniyar za ta ci gaba da aiki. Kazalika tattaunawar shugabannin biyu ana sa ran za ta duba batun da Isra'ila ta daɗe tana nema na daidaita alakarta da Saudi Arabia. China a wani mataki na ramuwar gayya ta lafta wa Amurka harajin kaso 15% na kayayyakin kwal da makamashin gas da ake shigar da shi ƙasar daga Amurka. Ƙarin harajin a cewar ma'aikatar kuɗin Beijing zai fara aiki ne daga ranar Litinin ɗin da ke tafe. Bugu da ƙari, China ta sanar da matakin fara bincike akan kamfanin fasahar Google. Wannan na zuwa ne bayan da Amurkan ta saka wa China harajin kaso 10% na kayayyakin China da ake shigar da shi ƙasar ta Trump. Ƙasashen China da Canada da Mexico ne suka fara samun wannan ƙarin harajin. To sai dai Canada da Mexico tuni Trump ɗin ya dakatar da nasu ƙarin da kwanaki 30. A cewar fadar mulkin Amurka, Trump ya buƙaci ƙasashen biyu da su ɗauki matakin hana kwararar baƙin haure shiga ƙasarsa ta barauniyar hanya da ma shigar da miyagun ƙwayoyi. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Mahukunta a Japan na duba yiwuwar bayar da tasu gudunmawa ga waɗanda suka jikkata a yaƙin Gaza. Firaministan Japan Shigeru Ishiba ya bayyana wa Majalisar Dokokin Ƙasar matakin da gwamnatinsa ke son cimma na ganin ta ɗauko marasa lafiya daga Gaza. Firaministan ya ce za su ɗauko waɗanda suka jikkata don ba su kyakkyawar kulawa a Japan, ƙasa ta huɗu mai ƙarfin tattalin arziki a duniya. Ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce Falasɗina marasa lafiya 50 daga cikinsu akwai masu ciwon sankara da ake fatan Japan ɗin za ta ɗauke su. Sama da marasa lafiya 12,000 ne ake ƙoƙarin ficewa da su daga Gaza ta mashigar Rafa a 'yan kwanakin nan. 'Yan tawayen M23 da ke Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo, wanda a makon da ya gabata suka karɓa iko da birnin Goma, sun sanar da amincewar tsagaita wuta a faɗan da suke gwabzawa da dakarun gwamnati a yankin gabashin Congo. A wata sanarwa da suka fidda a shafinsu na sada zumunta na X, 'yan tawayen sun ce dalilai na tagayyara da al'umma suka shiga, wanda kuma suka ɗora alhakin shi akan sojojin Kinshasa, shine dalilin ajiye makamansu daga yau Talata. Sai dai babu tabbacin ko su ma daga nasu ɓangaren sojojin gwamnatin za su mutunta wannan yunkuri na samarwa da fararen hula sauƙi a halin tsaka mai wuya da suka tsinci kansu. 'Yan tawayen da ke samun goyon bayan Rwanda yanzu haka na riƙe da mafi akasarin yankuna da ke arewacin Kivu. A ƙarshen wannan makon ne shugaban ƙasar Congo Felix Tshisekedi da shugaban Rwanda Paul Kagame za su halarci wani taron ƙasa da ƙasa da za a yi a ƙasar Tanzania kan yaƙin da ake yi a gabashin Congo. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga rahotannin wannan safiyar.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu ne yau za a ji Najeriya ta samu koma baya a harkokin fidda makamashin gas zuwa ƙasashen waje. Amma dai za mu fara ɗauko tushen rahotanninmu daga Amurka.
Inda shugaban Amurkan Donald Trump ya cimma wata yarjejeniya da ƙasashen Canada da Mexico ta jinkirta fara aiki da dokar kakaba ƙasashen biyu harajin kuɗin fiton kayayyaki na kaso 25 cikin 100 da ya kamata ya fara aiki a yau Talata. Wakilinmu daga birnin Washington DC, Kabir Isa Jikamshi, na ɗauke da rahoto.
Bayan wata ganawa ta talho da shugaba Trump ya yi da takwararsa ta Mexico Claudia Sheinbaum da kuma Firaministan Canada Justin Trudeau, an samu matsalar ɗage sanya sabon harajin da kwanaki 30 nan gaba domin a ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙasashen uku. Ga shugaban na Amurka, a ya fassara wannan matsayi a zaman wata riba, domin kuwa barazanar da ya yi ta jibga harajin ta sa gwamnatin Mexico ta yi alkawalin girke dakaru 10,000 a bakin iyakarta da Amurka domin su yaƙi masu fatocin mayagun ƙwayoyi da kwararar bakin haure zuwa nan ƙasar. A cikin harshen Sifaniyanci, shugaba Sheinbaum ta ce Mexico ba ta son ganin ƙwayar fentanyl ta fantsama a ko'ina, ba kawai Amurka kaɗai ba. Daga nan sai ta ce,
México no quiere confrontación.
Mexico ba ta son yin fito na fito. Shugaba Sheinbaum ta kuma yi kira ga Trump da ya daƙile makaman da ake yin safara daga nan Amurka ana shigar da su ƙasar ta Mexico ana ɓanna da su. Dangane da ƙasar Canada kuwa, bayan wata tattaunawa da shugaba Trump, Prime Minister Justin Trudeau ya ba sanarwar shirin kashe dala biliyan 1 da miliyan 300 domin inganta tsaron iyakar ƙasarsa da Amurka. Trudeau ya ce za a samar da ƙarin jiragen sintiri, a inganta fasahar tsaro da ci gaba da yin aiki tare tsakanin jami'an ƙasashen biyu. Hususan Prime Minister Trudeau ya ce Canada za ta jibge dakaru 10,000 da za su riƙa aiki ba dare ba rana don kiyaye tsaron iyakokin ƙasarsa da Amurka daga ɓata gari. Shakka babu, ɓarkewar yaƙin ciniki tsakanin waɗannan ƙasashe uku na Mexico da Amurka da Canada masu makwabtakar daddadab ba zai kowa daɗi ba. Alal misali, yayin da Canada take sayarwa da Amurka ɗanyen mai fiye da ganga miliyan 3 a kowace rana, akwai kamfanonin Amurka da yawa da suke huda arziki ta kayan motoci, fasaha, kayan abinci, kere-kere da suke da cibiyoyinsu a Mexico da Canada, mai yawa saboda har aiki da kuma sassaucin haraji da kayayyakin kwadago. A dunkule, masana sun ittifaƙin cewar kakaba haraji zai shafi talakawan duka ƙasashen ne uku, mai yawa ma ya shafi sauran sassan duniya. Malam Adam Musa wani jami'i ne a ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Canada da ke Ottawa, babban birnin ƙasar.
Wasu daga cikin mutanen ƙasar wanda suke cewa wasu sun goyi bayan martanin gwamnati, suna ganin cewa yana kare tattalin arzikin ƙasar. Kuma wasu daga cikinsu kuma ba haka suke gani ba. Wasu suna ganin cewa suna nuna damuwa kan tasirin rikicin, musamman kan ƙarin farashin da yiwuwar rasa ayyukan mutane.
Ayar tambaya ita ce, kowane mataki Trump zai ɗauka bayan cikar wa'adin kwanaki 30 na jinkirta sanya wa ƙasashen na Canada da Mexico harajin kayan fito da kashi 25 cikin 100, sannan su kuma daga nan wani mataki za su ɗauka. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
To daga Washington DC yanzu kuma za mu karkata akalar shirin ya zuwa nahiyar Afirka. Inda al'umma a jihar Sokoton Najeriya na tsokaci tare da mayar da martani dangane da kaddamar da tsarin inshora na ababen hawa da 'yan sanda suka fara bincike kan tabbatar da cewa kowa ya mallaki inshorar a jihar Sokoto. Kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da wakilinmu Muawiya Abubakar Sadiq ya aiko mana daga birnin Shehu.
Tun bayan ƙaddamar da tsarin ne a ranar 1 ga wannan wata na Fabrairu, al'umma a jihar Sokoto suka riƙa cece kuce, inda wasu ke nuna goyon baya yayin da wasu kuma ke korafi ga matakin. Garba Muhammad Labaran shine mataimakin sakatare a ƙungiyar direbobin sufuri ta ƙasa NURTW a shiyar jihar Sokoto.
Yana da kyau a ce an kira mu, an zauna da mu, an ilmantar da mu, domin mu kanmu mu samu cikakken bayani a ilmance wanda za mu membobinmu.
In na fahimce ka, a ƙungiyance ba za ku mara baya ga shirin ba.
To ai kana mara baya ga abin da baka san da shi ba.
Inshoran dai da ake ma kallon na da matuƙar muhimmanci ga al'umma, musamman idan an samu haɗari. To amma kuma irin yanayin rayuwa a Najeriya na sanya wasu direbobi na nuna damuwa ga fitowa da wannan tsari. Malam Muhammad Bashir wani direba ne da ya bayyana yadda ya ji akan batun inshoran.
Ina ba da goyon baya, sai dai yanayin halin lokacin da ake ciki yanzu, rundunar 'yan sanda ta duba sakar cin mutunci ya biyo ba tsakanin abokan hulɗa, don mu abokani na hulɗa gare mu police, ko ba gaskiya ba.
Babu cin zarafi ko cin mutunci.
Kawo yanzu dai sama da motoci miliyan 11 ne a Najeriya a wasu alƙaluma da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar NBS, kuma kaso 30 ne kaɗai suka samu yin inshoran. Hajiya Murjanatu Magaji wata mai motar hawa ce, ta kuma yi tsokaci a kai.
Gaskiya motocin jigila-jigila da aka samu waɗanda ka shigowa da hita na ƙauyuka da birane, akwai direban da bai kusan mi a driving license ba, sannan kuma akwai direbobin da basu kusan mi an ma'anar inshura ba. Ya kamata a faɗakar da al'umma, a nuna ma jama'a mahimmanci ne, sannan a bari a samu gamsuwar al'umma, a bari a samu fahimtuwar al'umma kafin a gabatar da wanga shirin.
Kiran waya da saƙon da na aikewa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto Ahmad Rufa'i akan wannan yekuwa da suke yi ba a samu nasara ba. To amma kuma Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayyana sashe na 3(1) da 2 na dokokin ababen hawa na nuna wajabci ga mai abin hawa da ya mallaki inshoran kafin hawa kan titi. A yanzu dai kasa aiwatar da ka'idojin inshoran tilas ɗin ka iya sanya gwamnati ta hukunta mutane, baya ga cin tara akwai ƙwace lasisi da kuma garkame mota. Muawiya Abubakar Sadiq, DW Hausa, daga Sokoto a Najeriya.
To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda ƙasar ta samu koma baya a harkokin fidda makamashin gas zuwa ƙasashen waje sakamakon fasa bututun da ke tura gas ɗin da ake zargin 'yan bindiga na yi. Wannan bayani dai ya fito ne daga kafar Bloomberg da ke sa ido kan harkokin ƙasashe masu arzikin gas. Wakilinmu da ke yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoton.
Kafar ta Bloomberg dai ta nunar cewar koma bayan da Najeriya ta samu a harkokin fidda makamashin na gas zuwa ƙasashen ƙetare ya kai har kaso 20 cikin 100, wadda hakan yanzu ya jallin cewar za a kai ga samun tsaiko na lokacin da ya kamata Najeriya ta fidda adadin gas ɗin da aka tsara kaiwa wasu ƙasashe na waje da ke buƙata. Binciken kafar ta Bloomberg ɗin dai ya nuna cewar ta'annacin 'yan bindigar yankin Niger Delta da ke fasa bututayen gas ne ke haifar da wannan matsala ta tsaiko a harkokin na gas. Yanzu dai hajar ta makamashin na gas, kamar yadda bayanai suka fito daga kamfanin sarrafa gas na ƙasa na NLNG, za a samu tsaikon kwanaki 10 a kofi kafin lodin na gas zuwa ƙasashe. Sannan kuma NLNG ɗin ta tabbatar da cewar matsalar tsaro ta jima tana haifar musu da ƙalubalen safarar ta gas. Mr. Maurice Alagwa jami'in ƙungiyar kare muhalli mai zaman kanta ne ta Environmental Rights Action Friends of the Earth.
Even though you talk about vandalism, our people have nothing to do with the gas pipeline.
Ya ce in ana maganar fasa bututayen gas, gaskiya mutanenmu ba sa cikin wannan harka, sai dai fa bututayen mai.
They are not gas to do anything with it.
Shi ma kuma barna kan bututayen na mai an samu sauƙinsa a baya-bayan nan bisa bayanai da muka samu sakamakon aikin tsaron kamfanin Tantita na Tompolo da kamfanin mai na NNPC ya bashi aiki na tsaron bututayen mai.
Pipeline has greatly reduced as a result of the private security outfits engaged by NNPC, Tantita, and the Pipeline Infrastructure Nigeria Limited and others.
Kasashen dai da Najeriya ke cinikayyar makamashin na gas yanzu sun hada da Spaniya da Japan da Kuwaiti da Faransa. Ko da yake dai 'yan bindigar yankin Niger Delta da masu dimin fasa bututayen mai sun fi karkata hankulansu kan bututayen ɗanyen mai, wanda kuma bincike nuna cewar ba safai suke farma bututayen makamashin gas ba. Dr. Kabiru Adamu, ƙwararre kan lamarin tsaro na ƙasa da ƙasa ƙarƙashin kamfaninsa na Beacon Consulting, ya zargin cewar gibin kaso 20 cikin 100 da hukumomin Najeriya da ma kamfanin bincike na Bloomberg ke batun Najeriya ta samu a harkokinta na fidda makamashin na gas, al'amari ne da ka iya jibe da matsalar cin hanci da rashawa.
Matsala ne na rashin tsari da kuma cin hanci da rashawa wanda ya katutu a harkar duk wani abu ma wanda ke shafar Najeriya. Sata ce wadda misali na ciki da saninsu da haɗin kansu da ɓangarori daban-daban wayanda ke yi wanda ke shafan haka, kuma abu ne wanda ya kama daga yankin Niger Delta zuwa inda ake ɗaukan shi gas ɗin, tunda tsari ne wanda ake bi ta jirage ne da ake tafiya da su. Jirage ne kuma wanda ni da kai ba za mu iya mallaka ba. Ta kowane ɓangare ka diba, daga abin da ya kama daga ɓangaren haƙan shi gas ɗin da sarrafa shi da kuma ɗaukar sama daga wuri zuwa wuri, abu ne wanda ba kai tsaye ake ba, ba kowa ke iya shiga ba, sai wanda ke da ƙwarewa da kuma iyawa.
A yankin Niger Delta ne dai Najeriya ke da tilin arzikin makamashin gas da ya kai cubic feet tiriliyan 160, kuma halin yanzu ƙasar ce ta 17 a arzikin na gas a duniya. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To madalla ma sauraro, kafin shirin ya ci gaba bari mu ɗan numfasa.
Madalla. Wasu limaman addinin Islama a Kamaru sun bayyana dalilin da ya sanya suka yanke shawarar mara baya ga shugaba Paul Biya don sake neman wani wa'adin mulki a karo na takwas. Wani na zuwa ne a daidai lokacin da musulman ƙasar ke nuna rashin jin daɗinsu da matakin da wasu limaman suka ɗauka. Wakilinmu da ke Duwala, Zakar Sadu, na da ci gaban labarin.
Limamai ta bakin babban limamin birnin Duwala, Sheikh Muhammad Maluk Faruk, sun yi alawadai da matakin takwarorinsu na addinin Krista. Suna gani babu wanda ya fi cancanta musulmai su marawa baya sai Paul Biya, domin ya taimaka matuƙa wajen bunƙasa addinin musulunci. Babban limamin ya ce bai taɓa saba wa musulmai ba.
Mu musulmai, mutumin nan fa bai taɓa saba mana ba fa. Mutumin nan ba shi taɓa shi nan wani abu da shi ba shi zaman lafiya. Duk ran da musulmi ya yi ƙara, maza maza yake cewa masa daminsa.
Babban limamin birnin Duwala ya kara da cewa shugaban kasa ya kara musulmai kujerar haji zuwa 6,000 akan 10,000 da ake da su.
Ya ƙara mana haji ya kusa mutane 600,000 yau. Wancan shekara wallahi da idona na tafi aikin hajji. Kuɗin da ya bayar da can she a minister she su rarrage abubuwan ɗin. She a sun saka a cikin kan aji a can Makka za ba mutane. Wasu ma ba su, wasu ba ba su ba. Dan jaka 80, dan jaka 100 bana da kansa zai raba ma alhazai.
Wannan na ɗaya daga cikin jerin abubuwa da ya sa limaman manyan biranen Kamaru kamar Duwala da Yawun da ya zuwa Arewa ke marawa shugaban ƙasa baya. Duba kuma da miliyan 1 da duk limaman manyan masallatai ke samu gabanin sallar idin azumin Ramadan. Wannan tallafin da shugaban ƙasa Paul Biya ke kawo wa musulmai bai kai rabin tallafin da yake baiwa mabiya addinin Kirista ba, amma duk da tallafin ba su yi masa fatan lashe zaɓe mai zuwa ba kamar yadda limamai suka yi masa. Asali ma mabiya cocin Katolika sun buƙaci cewar kada ya sake tsayawa takarar zaɓe, in ji Imam Abubakar Isa Gurin.
Hujjoji da 'yan uwa suka bayar ba hujja ba ne, domin ababe da yawa. Ai babu mutane masu amfani wanda gwamnati take taimaka musu sosai kamar Catholic a wannan ƙasa. To yau abin mamaki, idan abokanan jiya sun samu saɓani, ni mai ruwa na ciki.
Imam Abubakar Isa Gurin ya yi kira ga 'yan uwansa musulmai da su cire kwaɗayi da son zuciya, su faɗi gaskiya ko su yi shiru.
Mu malamai, wannan manda da muke nan ya kamata mu zauna mu nitsu, mu wa mutane bayani sosai, ba dai mu sa emotion a gaba ba, ko kuma mu sa waɗansu kwaɗayi-kwaɗayi a gaba. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu san jama'a da suke bin mu nan, Allah subhanahu wa ta'ala je mana tambaya gare su.
Zakari Sadu, DW sashin Hausa daga Duwala, Kamaru.
To daga jamhuriyar Kamaru yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda jihar Agadez ta yi fice a fannin noma a ƙasar da ma ƙasashen Afirka ta Yamma. Duk da cewa ana ganin jihar ta Agadez jiha ce da ke tsakiyar Sahara, amma manoma na ƙoƙarin noma duk da irin ƙalubalen da suke cin karo da shi da ya danganci fitar da kayayyakin da suke nomawa da ma canjin yanayi da ke kawo musu matsala sosai. Bai sanya manoman gujewa aikinsu na noma ba. Wakiliyarmu Tila Amadu ta aiko mana da rahoto daga birnin Agadez.
Agadez duk da cewa jiha ce da ke fama da gurgusowar hamada, matasan jihar sun ba da himma ga noma sosai tare da fitar da albarkar abubuwan da suke nomawa a wasu jihohi na ƙasa da ma ƙasashen Afirka ta yamma, kuma wannan noman suna yin shi da ruwan saman da suke tattalawa. Muhammad Abakka manomi ne a karkar da Baga, ya yi mana fashin baki kan yadda noman ke tafiya.
Abun da aka gani ba na yau ba ne, ya jima mun iya mu ci da Nijar dukan tama bisa abubuwa na noma wanda yake kowa ya gansu, amma cikin a Sahara ne, amma cikin duwatsu ne. Yanda ake samun ruwa an gan shi za a mamaki. Kun gani ana noma dawa, ana noma alkama, hasi ana noma shi, kowa ya gani. Bancin cikin duwatsun da ake noma, akwai wurare da yawa wanda yake ba duwatsu ba ne, wanda yake an iya a yi mobilization ruwa, duk ruwa na cikin ƙarƙashin kasa da matasa su samu su aiki.
Duk da irin jajircewa ta manoma Agadez, a bana sun gamu da ƙalubale na canjin yanayi, inda suke fargabar samun canji ga abubuwan da suke nomawa, in ji Ahmed Wanu, manomi a Agadez.
Abun da ake gudu ke bana aiki ma na rani ya zan ko ina da ko ina na albasa. Irin zogalan nan da aka fara aka sani muna samu ga rani ko cikin dare da kayan legim da mutane duka inda albasa tana kuɗi, kowa ƙoƙari za yanzu ya sa albasa. Kenan waɗannan abubuwa da bana su dawa su alkama kenan sai a komo. Da abubuwa ne wanda ake cewa noma su za ta komowa.
Sai dai manoman na Agadez na nema ga hukumomi da abokan hulɗar su da a taimaka musu wajen wutar da kayan da suke nomawa ta yadda za su samu amfanin noman su. Hamidi Yahaya, manomi kuma mashawarci a ƙungiyar manoma ta Agadez, ga abin da yake cewa.
Abin da manoma suke nema shine amfanin da suke huddawa ya kamata ya rinka huta. Saka ga suna samun courage.